Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yan uwayena masu girma, masu daraja, ina kuke ɗalibai, iyaye da muke kan wannan daddale mai tarin albarka? Yau alhamdulillah mun ji yadda mun ka ɗauko magana game da batun biyayyen iyaye. Hadisin da muka karanta yau yana nuna mana cewa wanda baya biyayyen iyayensa bai shiga aljanna, baya shiga aljanna. Ashe biyayyen iyaye gaskiya yana da matukan muhimmanci, yana da matukan ya'ani abin da ya kamata mutum ya kula ya riƙe. Idan ba za ku manta ba, mun yi kwanakin baya magana game da batun makautaka. Makauta, sai muka ɗauko makautan da Allah, abin nan, makaucin da Allah ya soma muna yin maganansa shine shi Ubangijinmu Allah Jalla wa'ala ya soma nuna mana. In dai makaucinka yana da haƙƙi bisa kanka, ashe Allah shine farko, kamar da ya ce mana a cikin Ƙur'aninsa mai girma, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Mahallin shahidin mu kenan, shi sa ba za mu karasa ayan ba. Allah ya ce ku bautata mai shi kaɗai, hakkin Allah farko kenan. Ku bautata mai shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa, kada ku haɗa shi da laya, ka ku haɗa shi da guru, ka ku haɗa shi da boka, ka ku haɗa shi da osofo, ka ku haɗa shi da komai. Na biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyayenku biyu da suka zo da ku duniya, ku kyautata musu. Domin Allah in ya fidda kanshi kowane lokaci a cikin Kur'ani, wanda ke bi sai me? Sai iyaye. Biyayyan Allah da biyayyan annabi shine farko, amma na biyu sai iyayenka da suka zo da kai duniya. Yasa idan ka ba Allah haƙƙinsa baka ba iyayenka haƙƙinsu ba, to lokacin ba za ka samu ka shiga aljanna ba. La la la, aljanna ba zai yi aiki ba. Ko da kai sallah har goshinka ya fashe, ko da kullun gindin Kaba kake sujudi, ko da kullun cikin Kaba ma kake bacci don bauta, amma iyayenka biyu baka kula da su ba, iyayenka biyu baka damu da su ba, iyayenka baka san suna nan ba, ba za su sa ka kayi kayi ba, ba za su hana ka ka hannu ba, ba za ka sauke kan hakkinsu ba, baka san cin su ba, baka san shan su ba. In dai kana na har suna raye, to yan uwaye, aljanna ba za ka samu ba. Ba za ka samu aljanna ba, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata aqun. Yar uwa, gashi yau ke da kanki zaki karanta, wanda bai biyayya iyayensa baya shiga aljanna. Domin Allah bai yi wasa da iyayenmu ba. Iyayenmu sun yi wahala da mu, iyayenmu sun yi fama da mu, iyayenmu sun doki cikinmu wahala kan wahala, kamar yadda ya faɗi, wahnun ala wahan, manki ta doki cikinki, wahnun ala wahan, manka ta doki cikinka, wahnun ala wahan, wahala kan wahala. Haka Allah ya faɗi. Me yasa Allah ya ce mu musu bai? Domin sun doki cika, wai hamalatuhu ummuhu wahnun ala wahan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka wa ilayya al-masir. Haka Allah ya ce, ammanka ta wai ta doki cikinka wahala kan wahala, sa'annan kuma da bayan wahalan nan Shayar wanda za ta yi da kai kuma shekara 2 tana shayar da kai. Allah ya ce to bayan irin wahalar da iyayenku suka yi haka, anishkuru li, ku gode ma ni Allah, wali walidayka, ka sa'annan ka kuma gode ma iyayenka da suka kawo ka duniya, domin kusan gare ne da za ku koma. Uwa ta yi wahala akan ‘ya'yanta, uwa ta yi fama akan ‘ya'yanta, saboda ke ummanki ta yi wari, saboda ke ummanki ta zo ta rasa kai. Ba a so a zauna da wata uwa ma, domin saboda wata uwan an ta haifu, sabulin da za ta yi wanki ma wallahi ya zama magana. Kamin mu kai wurin, mu duba yadda mace take dokan ciki. Wata uwa in ta doki ciki, tun da ta ɗauki ciki ba ta iya ta ci wani abinci kuma, wata ruwa ma shan shi ya zama mata magana. Wata ba ta son ta ji kamshin ga kamshin ga, ba ta son ta ji shi cikin hancinta, sai dai ta ji wari. Wata abinci kwata-kwata yana shiga cikinta tana fitewa, za ta ci ne don ta raya ma tana karewa kuma tana fidda shi. Wanga wahala za ta bi cikin wannan ya ake kiran shi rayuwa har ciki ya zo ya kai ko wata 4, wata sai wata 5 tukuna za ta yi ta ci abinci. Ana cikin wannan har za a zo lokacin da kuma naƙuda zai zo ya kama ta, kuma sabon wani abu ne. In cikin mace ya tsufa ba ta iya zama, kwana wahala, komi wahala, zama gajiya, kwanciya wahala, saboda ke ko saboda kai. Sa'annan ran da za ta haihu kuma ikon Allah ne, nafsi nafsi. In Allah ya ga dama ya bar ta fita lafiya, in Allah ya ga dama. Da yawa nawa suka je ba su komo ba, aka komo da jarirai gida. Da yawa suka je su ya jarirai ne ba su zo ba, su iyayen suka zo gida. Da yawa ma dalilin haifuwansu da su da 'ya'yan duka sai ya zama kaddara, su da iyayen duka za su tafi. Ashe Allah ya bari ummanka ta haife ka, ummanki ta haife ki, baki mutu ba, bata mutu ba. Allah ya bata iko ta rene ki, kika kai muzili inda kika kai, kina yani karama, tana fama da ke, tana fama da ke har kika girma, ke ma kin girma, yanzu ya kamata ke ma ki biya mata bukatanta. Yanzu ya kamata, yanzu ne wata aka ce mata ummanta ce manya, yanzu ake ce ma wani shi umman shi ne manya. A lokacin da ta yi fama, ta yi fama, lokacin da take nema ta ci, ta yi fama. Wani na nan Allah ya sa ya samu arziki, shi yana birni, umman shi na kauye, amma yaya za ta yi hannunta ya shiga bakinta? Allahu a'lam. To Allah ko ya ɗauki alkawali, duk wanda bai yi ma iyayen shi biyayya ba bai shiga aljanna.